Wani littafi da yake daratawa, kuma an ce sauran littattafan da aka saukar wa a manzanni ba a yarda a wulaƙanta su ba, amma shi ko ɗaya sai dai Ƙur'ani kaɗai, ma'ana bai darata kowane littafi in ba Alƙur'ani ba.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To, ban san ɓangaren tambayar shi ko wanda ya tambaya, idan yana nufin cewa bai yarda da wasu littattafai ba waɗanda Allah madaukakin sarki ya saukar a baya, kamar su Attaura da Injila, to shi ma musuluncin shi bai inganta ba, domin yana daga cikin abin da muka yi magana a kan al'aqidatu sahiha, aƙida ingantatta, cewa da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene imani, ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli, har zuwa ƙarshen hadisi. Kuma ayin da muka faɗi ko muka kawo, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi da laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal mala'ikati, har zuwa ƙarshen aya. Wato idan mutum ya zama cewa bai yi imani da wani annabi ba daga cikin annabawa, wannan ya nuna cewa imanin shi bai inganta ba. Kuma shi ne abin da muka yi magana a kansu cewa dole ne sai mutum ya yi imani da wannan yake zamowa mai imani, shi ne mai aƙida ingantatta. Idan mutum bai imani da wani annabi ba daga cikin annabawa ko wani littafi daga cikin littattafai, a ce mutum yanzu ya ce bari ya jifa ya wulaƙanta Bible, wanda a cikin Bible ɗin nan duk da cewa akwai wasu abubuwan da ba maganar Allah ba, amma akwai maganar Allah a ciki. To wulaƙanta shi ko rashin darata shi, shi ma yana daga cikin mutum bai imani da littattafan Allah, wanda wannan kuma wato bai daga cikin waɗanda suke aƙida ingantatta. Haka nan akwai wanda shi kuma ya imani da sauran littattafan, kamar 'yan Kala Kato, sun imani da littattafan, amma Alƙur'anin ne suka ce ba su yarda da wata magana ba sai Alƙur'ani kaɗai. To wannan ma imanin shi da Alƙur'ani bai tabbata ba, domin imani da Alƙur'ani ya haɗa da imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Saboda haka shi ya sanya ma a cikin bayanin da muka yi baya muka ce yana daga cikin ƙungiyoyi 72 ɗin nan waɗanda suke batattu. Saboda haka lallai mai yin wannan dole ne ya gyara. In bai gyara ba ko, to zai waye gari ranar alƙiyama ayyukan shi baki ɗaya sun ɓaci. Allah maɗaukakin sarki ya tsare. Allahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba ta ce, bayan sallama, malam, na kasance Ubangiji yana yawan jarabta ta, na yi imani kuma daga gare shi. Yanzu haka ina cikin tashin hankali, ina barar addu'a ga kowa baki ɗaya. Na gode. Wannan addu'a ce take bara ko? Yau.
Wannan Allah maɗaukakin sarki ya yi mata matsalar da take ciki, dukkan musulmai baki ɗaya waɗanda suke cikin matsaloli, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana baki ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya yi mata mafita.
Malam, tambaya ta a nan ita ce, malam, idan ina al'ada bayan na yi wankan tsarki da kwana ɗaya, nakan ga wani baƙin ruwa, shin wannan yana cikin al'adar ko kuwa kuma shin sai na canza wanka ko wanke shi kawai zan yi? Please malam, a amsa min tambaya ta saboda ina cikin ruɗani. A kiyaye irin wayannan maganganun. Me nake ce wani please a amsa miki tambaya ki, ba wannan aka ba disco muka zo nan ba, addini ake koya. Tunda kin yi tambaya kawai ki batta matsayin tambaya, ba sai kin sako irin wayannan kalaman ba wayanda ba su da tarbiyya. Wannan ba kalmar tarbiyya bace ba. Shine daga farko aka ce a kiyaye irin wayannan maganganun.
To.
Tana ganin wani baƙin abu bayan ta yi wanka da kwana ɗaya.
Tambaya a baya, wancan bayani ne ta koro. Eh,